Bismillahir Rahmanir Rahim. Naina kashi na 7. Daga fata har Mus'ab lokaci ɗaya suka tashi yana faɗin haske na. Naina ta karɓi gift ɗin tana faɗin, "Mai je in kai mota, bana son in riƙe kaya a hannuna." Sanda su Fahad suka isa gurin ɗaliban kakaf suka duba babu su, babu alamar su. Kamar zarare haka Mus'ab ya koma yana faɗin, "Haske na, haske na, haske na." Fahad ya jawo su suka fito cikin taron, ya kira wayar Naina switch off. Ta bar ta a gida. Oh my God. Ya tura hannayensa cikin sumar kansa kamar zai yi kuka. Me abin damuwa yanzu? A yanzu ƙarshen tunda ƙawar matarka ce. Zuwa an jima da daddare ka je ka same ta kawai. Har dare kuma Fahad ya yi tsayi. A'a, ka bar shi har dare mana. Ka san mata da kishi. Idan ka je ɗakinta ka san me za ka yi, har ka shawo kanta, ka ji komai har gidansu. Shikenan, mu je. Ni ba zan iya zama ba. Wurin ma ya gundure ni. A gurguje, please. Da yamma ya ƙarasa gurin Baffa. Suna falonsa yake sanar da shi gobe Majid zai dawo daga Abuja. Mus'ab har a ran shi ya ji daɗi, ya san ya gama samun haskensa, tunda ƙaura Naina ce, kuma za ta taimaka masa. Ya yi murmushi. Baffa, na ga haske na. Yau a school ɗin su Naina, kuma tare da Naina. An jima zan je in tambaye ta game da ita. Cikin farin ciki Baffa ya ce, "Alhamdulillah, Mus'ab, na ji daɗi, ina fatan ta amince ma, ko da yake ni ne gaba da kai, ni ne gaba akan komai ma ai." Mus'ab ya soma dariya yana faɗin, "Haka ne Baffa, da kai da Dad za ku taka rawar gani a aurenmu. Har an fara ginin gidanmu, za a yi bikin da ba a taɓa yin shi ba a Katsina." Baffa ya soma dariya. Haka hirarsu ta kasance duk dai akan haskensa. Har magariba ta yi suka je masallaci a tare, ba su dawo gidan ba sai da suka yi isha'i. Ga mamakinsu, inna ba ta gidan. Ta fito ko ina ta je? Mus'ab ya murmushi yana faɗin, "Ai halin inna sai ita Baffa. Zan ƙarasa gida. To, gobe idan Majid ya zo, zan aika maka, sai ku zo tare da Naina. Ai komai a nan ko?" To Baffa, har na ji kuma ba daɗi wallahi tallahi. Rabuwa da Naina musamman dan Sulaimi. Baffa ya murmushi yana faɗin, "Sulaimi haƙuri za ta yi, Naina gidan aure za ta je ai." Mus'ab ya fice yana faɗin, "Asuba ta gari Baffa." Ya bi sa da kallo har ya fice. Yana son Mus'ab, ba shi da girman kai ko ƙyanƙyamin talaka. Dubi yadda yake zama da shi, su yi hira kamar shi ne mahaifinsa. Yana girmama shi, yana taimaka mishi kamar ba yaron sanato ba. Sanato Muhammad Kaita. Kuma yana yi akan Naina na matarsa, kuma gashi gobe za su rabu. Ya taimake su, ya musu halacci. Yanzu shi kenan za su rabu da idan Naina ta bar gidansa? Gashi sun yi sabo da yaron sosai, har tausayi yake bashi akan haskensa. Sanda ya shigo gidan ya ji muryar inna na faɗa. A'a, to matan nan ashe nan ta zo kenan? Ko menene ta yi mata take mata faɗa haka? A gidan aurenta ma ba za ta bar ta ba, ba za ta bari ta huta ba? Ya sa kai ya shiga ɗakin Mufida. Tana wanka, Sulaimu ta yi barci, sai ya nufi fat ɗinsa. Ina gaya miki ke nake jira fa, ki yi sauri ki je ɗakinsa ki ɗauko kuɗi ki kawo mini. Ba babarsa a gidan tun kafin ya dawo. Cikin kuka ne nake kallonta, idanunta sun yi jawur. In na sata ce, kina so in shiga cikin fushin Ubangiji na, na yi wa mijina sata, na ɗauki abin da bai bani ba. Eh, na baki, don Allah ki yi haƙuri, idan ya dawo zan roƙe sa kuɗi in baki. Ba na son kaɗan, da yawa nake so, ki je ki ɗebo min tun ban karya ki ba. Kin san zan iya ko? Inna kin manta Annabi ya ce, mata su kare dukiyar mijinsu, gidansa da 'ya'yansa. Kim ta yi shiru sakamakon giftaccen marin da inna ta ɗauke ta da shi. Dan ubanki ne za ki gaya wa Annabi ya ce, tun kafin a haife ki.
Aka yaye ni Islamiyya saboda ƙoƙarina da hazaƙata. Har kin isa na sa ki abu ki tsaya kina yi min gardama? Kina min wa'azi? Maza ki ɓace min, ina jiran ki yanzun nan. Don me aka miki auren ba don mu ci dukiyar ba, shegiya mai ƙashin tsiya. Ko Hajji ta kasa karɓa mana ni da mahaifinta. Naina ta fice tana kuka sosai dafa da kuncinta. Ba kuɗin kwali jikinta, gashinta ya baje a kafaɗinta, ta nufi ɗakinsa. A hankali ta tura ƙofar ɗakin, ta shiga, ta maida ta rufe a hankali. Ta tsaya tana dube-dube kafin ta nufi drawers ɗinsa. Tana buɗe takardu na zubowa. Jikinta na rawa, ta sunkuya za ta ɗauka, idanunta yana sauka a kan zanen. Naina ce wannan? Waye ke wannan zanen? Ta su da kallo ɗaya bayan ɗaya, cike da mamaki, kuma mai tsanani har ƙirjinta ke bugawa. Duk an ba an musu rubutu da manyan harufa, haske na. Daga sama ta ji muryar Inna, "Ki yi sauri, ina jiran ki fa, tsinanniya." Ta saki takardun da sauri. Ta tashi tana laluban da bata ma san me take ba, a ruɗe take. Jin motsin mutum a ɗakinsa ya sanya shi fitowa daga ɗayan bedroom ɗinsa cike da mamaki. Don ya san Mufida ta daina zuwa tun da ta san ya auro Naina a gidan, a cewarta sai ya saki Naina za su ci gaba da kwanciya. Tsananin mamaki ya sanya shi buɗe bakinsa. Ko wace ce wannan? Ta juya bayanta sai bincike take yi masa. Gashinta ya zubo ya rufe mata fuska da kafaɗu. Wannan gashin na haske na ne ai. Kuɗi ta gani ɗauri kusan huɗu na ‘yan dubu. Sai ta ciro ɗaya ta tsuguna tana kwashe kayan da ya zubo haɗi da sake kallon foton. Ta mai da komai ta rufe haɗi da juyowa, ɗayan hannunta na janye gashinta da ya rufe mata fuska. Taraf idanunsa suka haɗu da na juna. Kuɗin da ke hannunta suka subulbuce ƙasa suka faɗi. Lokaci ɗaya zukatansu na ɗaukin harbawa. To fa. Haske na ɓarauniya ce? Ya furta a hankali, idanunsa cikin nata. Jikinta na soma kirma, hawaye na soma zubo mata. Ki yi kai yi ya haƙuri. Ya taho a hankali ya iso dab da ita. Kuɗin da ke ƙasa ya ɗauka. Hannuwanta ya kamo ya haɗa da kuɗin har lokacin idanunsa akan nata. Ya kasa gasgata idanunsa. Gani yake kamar mafarki ne. Daga ita har shi jikinsu na yin rawa yar da hannuwansu suka haɗu da junansu. Idan ita rashin sabo ne, Mus'ab fa? Da sauri ta janye hannuwanta ta fice tana waiwayensa. A tsorace take da shi, gani take kamar zai biyo ta ya dake ta. Shi kuma idanunsa a kanta har ta fice tana tuntuɓe gurin kallonsa. Bata ba Inna kuɗin ba, ta jefa mata cike da takaici. Ta nufi ɗakinta da gudu ta rufe ɗakinta. Shi ko Mus'ab ko takalmi babu a ƙafarsa, ya zare mukullin motarsa ya nufi gidan Fahad. A falo ya tarar da shi da Surayya sun runguma junansu. Haske na Fahad. Me ya same ta kuma? Ya faɗa bayan ya zame Surayya daga jikinsa. Haske na ita ce mai renon Sulaimi, ita ce Naina, ita ce matar da nake aure a yanzu, ita ce gobe ake son raba ni da ita a bawa Majid. Sai ga hawaye shar. Alhamdulillah. Kama ji daɗi da baka sake ta ba. To me abin damuwa a nan? Tunda matarka ce, wallahi kar ka sake ta. Kai duk wanda ya zo ya taru, kar ka ba da ta. Kai in mata kama mu kai sa kotu, ina da lauya, Barista Falmata Umar. Duba littafin almajira ka gani. Ka zuba kuɗi malam ka samu haskenka. Mus'ab bai gamsu ba da maganganun da Fahad yake masa. Ya fice da sauri yana faɗin, "No, Fahad, ba zan iya kai mahaifin haske na kotu ba. Ka saurare ni gobe. Tun da sassafe ka kwantar da hankalinka, abokina." Yana fita gidan ya nufa, gidan iyayensa. Duk a ruɗe yake, baya cikin hayyacinsa. Bai shiga gidan ba, ya yi fakin a waje, ko takalmi ba a ƙafarsa, ya nufi cikin gidan. Harabar gidan ya tsaya yana ƙwalla mahaifinsa kira.
Don gani yake idan ya haura sama ba zai kai ba. Za a ƙwace masa haskensa. Dad, Dad, Dad! Har cikin kansa yake jiyo muryar Mus'ab. Ya duba lokaci ya miƙe. Me yake faruwa da Mus'ab ne? Me ya same shi? Me ya wannan kira nashi a wannan daren? Ya sauko daga lintsime ganinsa har lokacin Mus'ab na ƙwalla masa kira. Da sauri ya isa ta windo ya buɗe yana kallon Mus'ab da ke ƙasa ga securities. Abin ɗan siyasa har sun fito da makamansu, sun zata wani abu ne. Mus'ab na ganinsa ya ɗaga murya da ƙarfi yana faɗin, "Haske na, Dad." Ya saki labulen windo ya juya da sauri ya fito ɗakinsa. Da sauri ya sauka saman bene ya fita har harabar gidan. Mus'ab na ganin shi ya nufe sa da sauri. Me ya faru da ita, Mus'ab? Ya ɗago idanunsa jawur yana kallonsa. Za su raba ni da ita, Dad. Ita ce nake so, ita ce haske na, zuciyata, hasken idaniyata. Dad, don Allah ka tsiratar da ni, ba zan iya rabuwa da ita ba. Please, Dad. Ya janyo sa jikinsa ya rungume shi, yana shafar bayansa. Yana jin kukan yaronsa har cikin zuciyarsa. Yana mamakin Mus'ab da ke kuka a kan mace, wanda rabon da ya ga hawayensa tun yana ƙarami. Ya ɗago fuskarsa daga jikinsa, idanunsa sun yi jawur saboda kuka. Ya salam, Mus'ab, Mus'ab ke kuka haka akan mace? Wace ce ita? Waye ubanta a faɗin garin nan? Me suke takama da shi? Kuɗi ko mulki? Naina ce, Dad, ita ce haskena. Ita ce nake nema, ban sani ba, sai yau da na ganta. Naina matarka? Babu mai iya ƙwatar ta daga hannunka. Ka kwantar da hankalinka, idan ina raye, Mus'ab, Naina taka ce. Dad, za ka nuna musu ƙarfin mulki ne? Ya girgiza kansa yana murmushi. Sai ka ce mulki ko sarauta ko? Ai ni ba a fiye da amin mera ba ne. Zan yi amfani da ƙarfin ikona ne in sama ɗana abin da yake so, ma'ana haskensa. Gobe za mu je inda mahaifinta yake. Na yi maka alƙawari, ka kwantar da hankalinka. Ka samu barci, ka ji ko? Na yi alƙawari, Dad. Ina son ta sosai. Ba zan iya da rasa ta ba, Dad, don Allah. Kar ka damu ɗana. Zan maka komai, ina motarka? Tana waje. Ya riki bayansa. Haba, ka zama gwarzon namiji mana, ka kwantar da hankalinka. Ya gyaɗa kai yana kallonsa. Shikenan Dad, sai da safe. Ok, sai da safe ɗaura yaro na. Kai mafarki mai daɗi. Ya gyaɗa kansa ya murmushi, ya fice, amma bai gamsu da maganar mahaifinsa ba. Gani yake kamar ba zai samu Naina ba. Ya shiga motarsa da ƙarfi ya ja sai gidan Rauda. Ya faɗa jikinta, tamkar yaro, ya ƙanƙame ta yana gaya mata. Ta ajiye Jabir tana faɗin, "A'a Mus'ab, dole za ka saki Naina, ka yi promise tintini." Sister, ke dai kika ce min haka, ke kaɗai ke son raba mu da Naina, ba kya so na yanzu, ba kya so na yanzu ne? No, ina so ka fahimci maganata, Mus'ab. Komai da ka gani, ban ga Naina ba. Ban san ta ba, amma kuma na san Naina kyakkyawa ce, kamar yadda Hajiya ta faɗa min. Sun gaya ma auren yarjejeniya ne, ka ce za ka sake ta. Mahaifinta ya gaya ma kuma ka amince kana so ka raba soyayya ne? Sista, ni ma ina son ta, kin sani. Shi ne ake kiran son masoyin wani ƙoshin wahala. Kana son Naina ba ta son ka, ba ta san kana son ta ba. Wanda take so daban, matar mutum kabarinsa ce fa. Jikinsa na soma rawa. ‘Yar uwata, haske na kina nufin ba tawa ba ce? Wani take so ba ni ba? Kuma za ta aure shi? Haba ‘yar uwata, ki yi tunani mana. Ya za na rayu ba tare da ita ba? Muryarsa har rawa take kamar zai yi kuka. Ta riƙo sa cike da tausayinsa. Kwantar da hankalinka, Mus'ab. Idan Naina matarka ce, ba wanda ya isa ya raba ku. Gobe za mu je, zan yi iya ƙoƙarina in taimaka maka, za ka samu Naina.
Ya sauke ajiyar zuciya yana kallonta. Dare ya yi, ka je gida Mus'ab, ya girgiza kansa. Ba zan iya tuƙin ba uwata. Ki bar ni na kwana a nan, tunda mijinki baya nan. Ba na so na je Naina ta gani, ta ce ba ta so na. Ta yi dariya sosai. To ita Mufida fa, ki bar ta kawai. Ya kwanta a nan, a nan falon ya kwanta, ta je ta kawo mishi blanket ta lullaba mishi, kana ta yi masa addu'a, sannan ta nufi ɗakinta. Mus'ab ya kasa kwanciya idan ya rinsa idanunsa ne yake gani, da lallausan hannuwanta mai laushi. Sai juyi yake yi ya kasa kwanciya, ya sauko saman tiles ɗin, ya rasa me ke masa daɗi. Ya kwanta a nan ƙasa, ya dunkule guri ɗaya, da ƙyar ya samu barci ya ɗauke sa. Mafarki yake suna tare da Naina a bakin kogi, ƙafafuwan suna cikin ruwan suna hira, yana rungume da ita. Sai ga wasu mutane sun zo from nowhere, ba san daga inda suke ba. Sun ɗauke ta da ƙarfi, tana kuka, tana kiran sunansa. Shi ma ya soma kiranta da ƙarfi. Naina, Naina, Naina. Da gudu da ta fito daga ɗakinta, ta kunna fitila. A can ƙasa ta tsinkayo shi ya dunkule yana kiran Naina. Sai duba hannunsa yake. Da sauri ta riƙo sa. Mus'ab take kiran sunansa a sanye. Ya buɗe idanunsa ya zuba mata jikinsa sai rawa yake yi. Har zufa yake. Sister, sun ƙwace Naina. Ina tare da ita yanzu haka, suka zo suka tafi da ita. Don Allah uwata ki taimaka min, ki duba min idan ba su je suka ɗauke ta ba. Sister, ki je ki kawo min Naina, ki zo min da ita nan don Allah dan Annabi. Mus'ab, mafarki kake yi fa. Ba inda Naina za ta je, sai da izininka. Naina matarka ce, ka kwantar da hankalinka. Ka yi bacci please. Ya so sauke ajiyar zuciya. Ta ja hannunsa ta kai shi ɗakin Jabir. Nan ya ƙanƙame ta yana jin tsoro. Naina na ba shi tsoro. Ta soma rarrashinsa da ban haƙuri har ta samu ya barci. Ta zame jikinta a hankali ta lulluɓa masa blanket. Ta daɗe ya tsaye a kansa, cike da tausayinsa, kafin ta juya a sanye ta fice tana addu'a. Allah ka sanya ni na rabon ka ce Mus'ab. Wannan kenan. Nena kuwa tunda ta shiga ɗakin sai faman zirga-zirga take yi, hankalinta a tashe yake. Ba ta san hukuncin da zai biyo baya ba. A daddafa ta je ta ɗauro alwala, ta zo, ta yi sallar isha'i, ta daɗe a kan darduma har lokacin ba ta samu nutsuwa ba. Shi kenan, Inna ta cutar da rayuwarta. Mijinta zai dinga mata kallon ɓarauniya. Mutuncinta ya zube a idanuwansa. Yanzu ko ya sake ta zai dinga kallon ta ɓarauniya. Ta mai da kanta jikin cinyoyinta tana kuka sosai. Ta tashi ta soma harhaɗa kayanta da take buƙata a jakarta. Ta kwashi kayan Sulemi da ke ɗakin saɗaf-saɗaf ta nufi sashin Mufida tana waiwaye kar ta ƙara ganinsa. Da sallama ta shiga ɗakin, Mufida ta amsa, fuskar ta ba walwala kamar kullum. Anti, ga sauran kayan Sulemi da ke ɗakina. To kawai ta ce ba tare da ta dube ta ba, ta ci gaba da sanya wa Sulemi famfas. Naina ta ajiye kayan a sanye, idanunta sun kawo ƙwalla take kallonta. Anti, dan Allah ki yafe mini da wannan zaman da muka yi. Gobe yanzu insha Allahu ba ma tare da ke. Mufida ta katse ta. Ya isa Naina, ba zan yafe miki ba har sai kin bar min mijina. Ba za ki ji daɗina ba har sai kin bar min mijina. Please and please. Naina, free my husband, ki bar ni na ji da wancan. Ki bar ni na ji da wancan hasken tasa. Ki bar ni da ji da wancan hasken tasa da yake magana kullum. Ta faɗa idanunta akan na Naina cikin tsananin fushi. To masu sauraro, a nan za mu dakata a kashi na 7. Sai mun ƙara haɗuwa da ku a kashi na 8 domin jin yacce ta kaya. Kar da ku manta da yin subscribing sannan ku taɓa ƙararrawar sanarwa domin kasancewa da mu a kowane lokaci.
Hasken Zamani TV. Mun gode.